Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha ta mai albarka za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Ƙarshen Alewa Ƙasa, wanda Bature Gagare ya rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Ƙarshen Alewa Ƙasa ya ƙunsa. Ƙarshen Alewa Ƙasa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Tsaunin Gwano. Tunƙwal, tunƙwal, tunƙwal. Mai yin shela ya bar kaɗa ƙugensa domin ya yi jawabi a wani ɗan lungu da ya shigo. Ya kafa hannu a baki ya kira. Hai, hai, ina mazajen Tsaunin Gwano? Sarkin ƙira ya gaishe ku. Bayan gaisuwa ya ce a faɗa muku. Lokaci ya yi wanda duk mai ji da kanshi ya shirya. Ya wuce gaba yana kaɗa kuge yana faɗar saƙo rariya-rariya. Hantsi ya ijiye ƙoƙon da ya gama shan burkutu da shi. Ya yi wata doguwar miƙa ya murmushi. To fa mutane, ga Audun Maƙeri can yana buga kugen tasa. Yaya ka ji, Mai Loma? Wani saurayi da ake kira Mai Loma yana zaune akan wani buzu da aka yi da fatar biri. Ya miƙo hannu suka tafa. Haba Hantsi, in ji shi. Ai ni nan wurin duk sun tsuma ni kuma. Sai na ji magiyar nan duk ta fita a raina. Sai ya wuf ya miƙe tsaye gaban Hantsi yana gyara lagen wandonsa ya ce, Bara kuwa an yi farauta da sa'a, ka tuna lokacin da muka darkaki ƙatuwar barewar nan? Wu, an yi tsiya ranar nan kaji. Hantsi ya ƙara ciko ƙoƙonsa da giya ya ce, A wannan rana ai duk tsawon raina ba zan iya mantawa da ita ba, ko ba ranar da kuka goge raini ba da Dano ɗan sarkin arna. Lallai da ban sa baki ba ai da kun yi ɗanyen aiki. Ya miƙo masa giya cikin ƙoƙo. Mai Loma ya karɓa ya ce, ai da ranar nan sai na kashe aradu. Sai ya ɗaga hannuwa sama yana kirari shi ɗaya. Can sai ya duƙa ya ɗauko wani goran giya wanda suka shanye ya ce, Amshi nan Hantsi, ka buga mini take na, in ɗan fara yi kafin gobe da safe ta yi. Hantsi ya goge bakinsa ya yi dariya ya gyara zama. To matsa can baya idan rawa za ka yi, kada ka yi mana asarar giya. Na ga kana tangaɗi. Sai ya samu wani ɗan iccen ya fara kiɗa da gora. Shi kuma Mai Loma ya koma ɓari ɗaya yana takawa yana kirarin da ya saba yi. Ni ne na bara, ni ne na bana, kuma ni ne na shekarar basasa, ni ne na Hantsi ba mamaki. Mijinta ya ni dogon yaro, samun irin ku sai an tona. Yaro ko kana musu in ci ubansa. Dano ya buga da mu ya kasa. Sai ya ci gaba da rawa yana tsalle-tsalle. Hantsi kuwa yana tsugunne yana ɓarka dariya. To bari mu sake kiɗa yanzu, in ji shi. Bari in buga maka a ciligwigwi, ka taka. Da ya sake kiɗa sai Mai Loma ya dafa kansa askakke da hannu ɗaya. Ya ɗaga gudan a sama ya yi ruri. Wai huhu. Wani tsoho wanda yake zaune yana jefar fata ya firgita ya kwatsa masa tsawa. Yaya haka? Waɗanne irin yara ne haka marasa ladabi? Don sakarcin banza sai a rasa wajen ihu sai a cikin gida? Suka bar abin da suke yi suka jiyo wajen shi suna harara, wai dan ya katse masu jin daɗi. Tsohon nan ya dubi Mai Loma ya ce, Kai kuma ina zuwa gonar ka ɗebo ma jakai kara? Halama ya sha ruwa. Mai Loma ya ɗan sunna kai yana murmushi. A'a baba, niyyata in tashi mu tafi ni da Tayani idan giyar nan ta ƙare. Ɗan tsohon na ya ce, zancen banza, gashi har maraice zai yi ka shantake. Shi wannan ɗan tsohon sunansa Ciwake, duk garin Tsaunin Gwano da kewaye an san shi da yin jima. Wannan sana'a da yake yi tasa a kullum baya rasa abin yin kayan miya. Mai Loma da Hantsi duk 'ya'yansa ne, kuma su kaɗai ne gare shi. Su kuma yaran 'yan biyu ne, kuma a halin yanzu ƙarfinsu ya kawo sosai. Mai Loma shekarunsa 17, yana da tsawo gwargwadon shekarunsa. Yaro ne mai hali da kyau, kuma ga rashin tsoro. Tun yana ɗan shekara 6 Ciwake yake tafiya da shi wajen farauta. Sukan yi kamar wata guda a jeji suna farauta ba su shigo gari ba. Amma Mai Loma ko kuka baya yi musu ya ce yana son zuwa gida. A gaban shi sai mazaje su bi naman jeji a guje su kama su yanka.
Wani lokaci ma ka ga an harƙume da faɗa wajen rabon nama, ana buge-buge da yanke-yanken juna. Tun yana tsoron irin waɗannan miyagun abubuwan har ya zo yana sha'awar su. Hantsi kuwa natsatstsen yaro ne, wanda baya son yawan fitinu. Duk yawanci idan za a je farauta shi ya fi son ya tsaya gida ya yi jima, a maimakon ya je yawon banza a jeji. Shi ya sa wani lokaci sai samari su riƙa kiransa na mata. Tayani, Mai Loma ya yi kira. Tayani, ina kika shige ne? Wata murya daga can wajen da ake ɗaura dabbobi ta ce, "Haba, gani nan zuwa, ina jiƙa igiyoyi ne." Mai Loma ya kira da ƙarfi, "To yi maza ki ƙare mana, ga baba nan za ya cinye ni ɗanye." Mahaifiyar su Mai Loma ta baro tukunyar miya da tsumangiya a hannu ta nufo Mai Loma a fusace, shi kuma kafin ta iso wurin sai ya fita waje da gudu. Sauran mutanen gidan suka yi ta dariya. Tayani ta fito waje da igiya a hannu domin su tafi gona. Sai dariya take yi ma mijinta saboda koro shi da aka yi. Wannan yarinyar Allah ya ba ta wani abu wai shi kyau. Cikakkiyar budurwa ce wadda yanzu shekarunta 1.5 da auren Mai Loma. Ita ba a yi mata irin tsagarsu ta maguzawa ba, shi ya sanya kyawun nata ya ƙara fitowa sosai da sosai. Bayan haka ga kuma ƙirar jiki wajen Tayani, kamar su goga da Amina sarauniyar Zazzau. Ba ta da yawan magana kamar mijinta, amma duk lokacin da ta yi sai mutum ya ji kamar mawaƙiya don zaƙin murya. A taƙaice ma dai duka mutanen gari su a tsammanin su wannan yaron ya yi mata asiri ne har ta yarda ta aure shi. Ita ce wadda a cikin masu neman aurenta har da su Dano ɗan sarkin Arna, amma duk a wofi ta tsaya a kan Mai Loma sai an ɗaura mata shi, har iyayenta suka gaji suka amince. To mu tafi gonar ko mu dawo da wuri. Tayani ta ce, Mai Loma ya dube ta ya ce, Tayani, ba na son kina zuwa gona kullum. Yanzu duk zaki lalace jikinki ya zama irin na Marka kishiyar Inna. Tayani ta yi murmushi irin wanda yake sare ma mazaje zukatansu. Ta dube shi da idanuwanta masu kamar auduga ta ce, Dubi jikina. Yaro ya karɓi hannun da ta miƙo masa yana shafawa. Tayani fara ce kamar Bafullatana. Ta ce, shekara guda kenan ina zuwa daji tare da kai, amma ban sake wata kama ba. Yanda ka san ni a da haka nake har yanzu. Ko kuwa yau giyar ta faɗa maka ƙarya ne? Mai Loma ya shiga kuranta kanshi yana cewa, haba, giyar dawar banza da wofi, shin wai me aka yi aka yi burkutu? Abu ne dai wanda muka gada, aka haife mu cikinta, aka yi mana wanka a cikinta. To wani sakarci za ya sa har mu bari ta riƙa bugar da mu? Tayani ta ce, to mu tafi. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa har Tayani ta zaɓi Mai Loma wato shi ne wajen jarumtaka. Gaskiya ne, duk abin da yake faɗi ba wai cika baki yake yi ba. To, Mai Loma ya ƙara cewa, har ma idan mun isa gona za ni bar ki a can. Ni kuwa za ni gidan su Juda in yo masa gaisuwa. Tayani ta ce, wayyo, ashe dai bai ji daɗi ba. Wani nasa ya rasu? Mai Loma ya shafa kansa yana taɓa kaushin gashinsa da ya fara fitowa ya ce, ‘Ya'yansa guda biyu mana, cikinsu har da wata budurwar da aka sanya ma baiko watan jiya. Tayani ta riƙe baki tana girgiza kai. Asha, lallai bana Juda bai ji daɗi ba. Mai Loma ya ‘yar dariya ya ce, ina fa ya ji daɗi wanda ya muguwar asara haka. Shekaran jiyan jiyan nan na gansu, amma kurum jiya sai Hantsi ya ce wai duk kwale-kwale ya bintsire da su a kogi wajen yi musu fito. Tayani ta ce, wurin fito ne kwale-kwale ya kife da su? Mai Loma ya tsaki ya ɗaga kansa. Daga nan sai ya yi shiru yana tunani. Can sai ya dafa kafaɗar matarsa ya ajiyar zuciya. Wannan shekarar dai da alama ta kwaso iskar bala'i tare da ita. Suka yi shiru suna tafiya. Can Mai Loma ya ce, kafin mu fita gari ina son in je wajen su Abdul Maƙeri in shaida masa cewar a yi shiri da ni. A yanzu ga su can suna ta kaɗe-kaɗe. Tayani ta ɓata fuska ta ce, ni ba za ni wajen ƙattan banza ba su yi ta kallo na. Mai Loma ya ɓarke da dariya. Mutanen da ke kusa-kusa da shi suka juyo don su ga abin da ake yi ma dariya, da yake yau ba kasuwa ke ci ba. Duk kowa ya yi shigar kayansa ne na yawo. Wasu da wuƙa a ɗaure a ƙugu ko kuwa sandar gora a hannu.
Wasu ma har da su kwari da baka. Su a ganin su duk wani namijin da yake yin yawo ba wani makami a hannunsa gaula ne. Sannan kuma suna da tsananin shan giyar dawa. Duk yawancin dattijan ba su yawo sai da goran giya a rataye ga kafaɗa. Wannan gari na tsaunin Gwano yana da gidaje kamar guda 200. A gefen garin akwai wani dogon tsauni, wanda ta wajen ne garin ya samu suna. A da can 'yan shekaru kaɗan da suka wuce, dukansu suna zaune a kan tsaunin nan ne. Wannan ko ya faru ne saboda tsoro masu harin bayi suna sayarwa. A lokacin ne garin ya ci sunansa saboda yawan jama'a da kuma martabar sarkinsu da al'adunsu. To amma bayan an hana bauta da kuma cinikin bayi, sai jama'a suka fara ƙaura suna bazuwa wasu garuruwa domin neman arziki. Ta nan ne yanzu aka samu garuruwa kamar su Dandago, Maikango, Jinjin, Wawa da sauransu. A hankali dai jama'a suka yaye suka bar tsaunin Gwano, gidajensu da suka yi, ruwa ya tafi da su domin rashin gyara, gumakan da suke yi kuwa duk sun ɓace. Irin waɗannan sana'ar hannu suna yi domin su yi ado ko kuwa su bauta masu, sai dai a halin yanzu duk sun ɓata. Al'adun Maguzawa sai ƙara ja da baya suke yi, saboda baƙin addinai da ke shigo musu da kuma ƙin su da ake yi, saboda wai ana ganin su wasu daban ne. Da Mai Loma da matarsa suka kama hanyar zuwa gona. Can bayan sun kai wajen 'yan matattun gidajen da ke ƙarshen gari, sai Mai Loma ya ji an yi kiransa daga baya. "Mai Loma! Mai Loma! Hattara dai yaro." Mai Loma ya juya domin ya ga wanda ke yi masa shaƙiyanci. Ashe Danono ɗan sarkin Arna, shi ma ya ciyo shiri da shi da 'yan gidansu biyu za su tafi wajen rawa. Duk su duka sun ciyo adon bikin farauta, wato da walkinsu na gashin akuya da kuma su ƙirra da layu da wuƙaƙe da kuma jaka. Ko da yake dai yau ba ranar zuwa ba ce. Muhimmancin wannan rana shi ne a taru a yi rawa da waƙa, sannan kuma kowa ya san wanda za shi wurin farauta da kuma wanda ba za shi ba. To amma safiyar gobe sai a ɗunguma gidan sarkin ƙira a Milla. A lokacin da su Dano suka ga Mai Loma ya tsaya, sai su kuma suka nufo wajensa a guje. "Kai, saunan wofi, mai zama cikin mata, kauce a nan, in kuwa ka ƙiya uwarka yanzu ta yi asara." Sauran ƙattan da ke tare da Dano suka ɓarke da dariya wai ɗan Dano ya faɗi hakan. Mai Loma ya ce, "Haba yaro, ai ma gamu ni ba na yin faɗa a cikin gari." Dano ya ce, "Wane ne yaron?" "Yaro yana bayan uwarsa ka ji ko? Idan kuwa daji kake magana to bari ai gobe na nan." Mai Loma ya yi murmushi. "Af, kai wato har ka manta faɗanmu na bara. Ko kuwa dai kurin banza ne domin ka ga Tayani?" Tayani ta ji an ambaci sunanta cikin wannan ƙatti sai kunya ta rufe ta. Nan take sai fuskar Dano ta sake kama, idonsa na dama mai tsawuriya ya fara kirma, manyan kumatunsa suka fara yatsinewa, dogayen ƙafafuwansa su ma suka ɗauki kirma. To idan haka ya faru wannan alamar cewa ransa ya ɓaci kenan. "Yi haƙuri ranka ya daɗe," wani wanda suke tare da shi ya ce ma Dano. "Mai Loma yaro ne, a yi masa rangwame." Mai Loma ya ce, "Kuma mene ne ma na ba shi haƙuri? Ku bar shi mana ai ya san ciwon jikinsa. Ni kuwa yanzu in iyar da Murje wannan cin zanzanar da fuskarsa." Wannan magana ta Mai Loma ta ƙara sa Dano ya fusata. Kafin a ce kwabo sai Dano ya kawo ma Mai Loma bugu da sandar gorar shi da ke hannu. Ko da Mai Loma yana tsammanin haka za ta faru, sai ya yi wuf ya goce. Dano ya dubi ƙattun nan ya ce, "Ku riƙe mini ɗan nema." Ƙattun nan biyu suka nuna wa Mai Loma ƙarfin tuwo suka murɗe shi. Tayani kuwa ita abin ba a magana, duk ta rasa abin da ke yi mata daɗi, sai ƙara take yi wai don mutane su ji su zo raba, amma duk a banza. Samari duk ana wajen rawa, dama dai wannan abun makirci ne aka ƙulla don a yi wa mijinta wulaƙanci. Da Mai Loma ya yi iyakar ƙarfinsa ya kuɓuta ya kasa, sai ya dangana. Dano ya matso ya tofa masa yawu a fuska, ya kuma tsinke shi da mari. Tayani ta yi ƙara ta zo ta jawo hannun Dano, shi kuwa ya buge hannunta da hannunsa, ya kawo gorarsa ya ɗora a kan nonon Tayani ya tura iyakar ƙarfinsa. Tayani ta yi ihu ta koma can wuri guda ta faɗi. "Kafiri!" Dano ya sake tsinke Mai Loma da mari. Mai Loma ya ga dai in Lela ta ƙiya sai a koma basha, sai ya ce, "Na ji, ka fi ƙarfina a gari, to amma ka tuna fa, ka yi alƙawari cewa ba za ka yi faɗa da ni ba sai a jeji." Ƙattun nan biyu suka ce, "Haka ne ka ce yallaɓai."
To dama kuwa Dano dai Allah ya yi shi wani yaro ne maras wayo ƙwarai, shi ma tsaran Mai Loma ne, amma dan an shagwaɓa shi a gidansu wayonsa bai kai na Mai Loma ba. Ko da ya ji dai an fito masa ta hanyar lalama haka, sai ya ba da umarnin a sake shi. Amma ya ce mashi dole ne sai ya zo yawon farauta domin su sake wani sabon goge rainon. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Mu haɗu da ku a comment section. In ji comment, idan a ci gaba a ci gaba, idan kuma a dakata to tun kafin mu nisa mu dakata.